A cikin wannan lakcar ya ba da labarin wasu mutane guda biyu wanda dukkansu labarinsu akwai abin darasi a ciki. Wani daga cikin road safety suke ba shi labari. Kin san road safety, yawanci road safety suna ganin abubuwa na hatsari, na tashin hankali, na yadda motoci ke karo da juna. Ya ce wata rana wanda daga cikin road safety yake ba shi labari, ya ce, "Malam, a rayuwata ta aikin da na yi, na ga abubuwa na ban mamaki." Ya ce wallahi akwai lokacin da muna zaune a bakin titi muna aiki, ya ce sai ga wata mota ta tunkaro da gudu a bisa mafi wato fallewar gudu. Ya ce sai ga wata babbar mota ita ma ta taho. Ya ce wallahi suka zo suka yi karo da juna, suka yi karo da juna, wajahan bi wajihin ala shaklin murawwi, fuska da fuska bisa yanayi mai tada hankali da firgici. Yace sanda motar nan ta lotse gaba ɗaya. Yace wallahi muka isa da sauri domin mu ceci wannan da yake cikin mota. Yace muna isa sai muka samu wani matashi ne, matashi wanda bai wuce shekara 30 da wani abu ba. Yace a cikin motar komai ya lalace, sai abu ɗaya, shine sautin rediyon da yake ji. Fa iza fi hadha saut sautul mazamir wadduf wal ghina. Yace da muka kasa kunne sai muka ji rediyon tana sautin na digin kiɗa, waƙa, ana ta maganganu a cikin waƙar na iskanci da batsa, shi kuma ƙahinsa ya yi rugu-rugu ga baki ɗaya. Yace muka zaƙulo shi da ƙyar, muka saka shi a cikin mota, muka kama hanya muna tafiya da shi asibiti. Yace na rantse da Allah, wannan road safety yana gaya wa Malam Arifi, yace da muka kasa kunne sai muka ji wani sauti na fitowa daga bakin wannan matashi. Sautin a hankali yana ƙaruwa, yana ƙaruwa har ya fara fitowa. Yace da muka kasa kunne da kyau sai muka ji sautin waƙar da yake ji lokacin da yayi hatsari ita yake rerawa a cikin bakin shi. Yace wallahi kafin mu isa asibiti da wannan waƙar Allah ya fusge ran shi ya fita. Yace wannan abin ya ɗaga mana hankali. Yace mun yi kuka, mun yi hawaye. Yace ba yadda abokina ba yadda bai yi ba ya lakanta masa kalmar shahada. Yace wallahi ya gagara karɓa. Har san da ransa ya fita da waɗannan murya ta waɗannan waƙa da yake ji. Kin san a yaushe zaki mutu? Kin san a wannan yanayi? Kin san meye kalmar ki ta ƙarshe? Kin san wannan hali zaki fuskanci Ubangiji? Har a ce ana wa'azi mutane wai ba sa aiki da wa'azin? Abinda ake faɗa musu na aya da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai musu amfani. Yace labari na biyu, yace akwai wani kuma kalar wannan irin wannan, shi ma matashi ne. Yace shi ma sai ya hatsarin mota. Yace a gaban mu, a kusa da mu. Yace shi ma muka je muka zaƙulo shi da kyar. Yace da muka leka cikin mota sai muka ji sautin Qur'ani na tashi. Yace ana ta rera karatu, sa kasa ɗin Qur'ani yana ta ji, yana ta ji. Yace shi ma muka zaƙulo shi muka yi asibiti. Yace kafin mu isa asibiti wallahi sai muka ji karatun da yake ji a mota wallahi shi yake rerawa a cikin bakin shi. Yace muna ta ƙoƙarin lakanta mar kalmar shahada, yana ta rera karatun Qur'ani. Yace saura bai wuce saƙon 30 Allah ya zara ran shi ba. Yace wallahi kawai sai bar karatun Qur'anin sai ya koma in muka ce la ilaha illallah sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Yace haka muka dinga faɗa aƙalla na kusan minti guda, sannan muka ji bakin sa yayi shiru. Kafin mu isa asibiti Allah ya ɗauki rayuwar shi. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, kar ku yi wasa. Nan ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Babu wanda yafi kyakkyawan zance inji Allah subhanahu wata'ala.
Sama da wanda yake kira zuwa ga Allah, yake addinin Allah, kuma yace shi musulmi ne.